Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi ajma'in. To, kamar yadda aka saba dai, Alhaji Mahmud ya turo dan uwansa Alhaji Abdulmajid da sako kamar yadda ya saba, tunda na kwadaitar da shi wannan aikin, kuma ya alkawari duk sanda ya samu dama zai dinga yi. To, gashi ya turo shinkafa kg 25 guda 10, rabi a ba marayu, rabi kuma sababbin musulunta. Ya kuma aiko ga ta nan, wannan makaroni ce, ita ma katan 10, ita ma rabi a ba iyayen marayu, rabi a ba sababbin musulunta. Ga kuma makaroni ita ma, taliya kai, katan 10, spaghetti pasta ita ma guda 10, biyar a ba wa ɓangaren sababbin musulunta, biyar kuma a ba iyayen marayu. Saboda haka, a madadin wannan hukuma ta Hisba, mun karɓi wannan sako a hannun ɗan uwansa Alhaji Abdulmajid. Da fatan Allah ya saka Alhaji Mahmud da alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa arziki da wadata, ya tsare masa duk abin da yake ki, ya kuma sa masa albarka a rayuwarsa da zuriyarsa, da kuma ɗan saƙonsa shi ma Alhaji Abdulmajid, Allah ya saka masa da alheri. Kuma kamar yadda aka saba dama, ita shugaban ɓangaren mata Dr. Hadiza Sagir Suleiman, ita muke danƙa wannan kaya. So da haka sai ki je da ne bayanin nan, rabi dama kina da iyayen marayu, ga sunan sun kewaye ki, to sai a raba musu rabi. Su kuma wannan rabin gidan sababbin musuluntan nan, yadda kika kama, sai a je a ka kai musu a tsarin da kuke yi na abincin da ake ba su wata wata. Muna da gidaje guda nawa ne? Muna da gidaje guda biyu inda ake ajiye sababbin musulunta. So da haka muna godiya an karɓi wannan. Allah ya saka da alheri, Allah ya sa albarka. Amin, Allah ya sa albarka. Ga mai shari'a dama yana kusa, ga alƙalinmu na Hisba.
Ɓangaren mata masu rauni da kuma ma'aikatanmu wanda suke su ma iyayen marayu da kuma wanda suka shiga addinin Musulunci suka zo da ƙananan yara. Ya saba yi tun farkon zuwa na, na gani. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Allah ya yaukaka arzikinsa.
Amin.
Allah ya sa jama'a da yawa su koyi irin halinsa na nagarta. Babban kwamandan mu da yake sila na wannan bawan Allah ya kawo mana shi ne, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya kara masa lafiya, Allah ya ji ɗan hajiya. Allah ya ba mu nasara kuma a duk abin da muka sa gaba.
Kuma muna kira ga al'umma, wannan aiki musamman a wannan lokaci da ajihu ya zafi, rayuwa ta yi tsanani, ba abin da Allah yake so irin ka taimaka na ƙasa. Ko wani bawan Allah da shi kuma kullum zai kawo mana dafaffen abinci mai kyau, ana raba mutane masu zuwa ƙara da masu zuwa larura da sauran ma'aikatanmu da suke zaune a wannan guri da sauransu. To muna fata Har ma'aikatan kotu, kaji su ma da 'yan shari'a.
Ma'aikatan kotu. Wanda suke
To da haka muna fata Allah ya saka da alheri, kuma jama'a ya koyi da irin wannan. Falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba, fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zai masgaba. To wannan shine it'amun fi yawmin zai masgaba. Lokacin da jama'a suka shiga tsanani, ana buƙatar taimako, ana buƙatar abinci, ana buƙatar tallafawa, ana buƙatar ba da gudunmawa. Duk wanda ya sai yana da makoci ko ɗan uwa ko mai larura, Allah ba abin da Allah zai karɓe mu yaye mana bala'i, ya biya mana buƙata, ya shiga lamarin mu. Wannan musifa da muke ta kuka, yaye mana ita, irin tausayawa na ƙasa. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama, arrahimuna yarhamuhum arrahman. Ku ji tausayin na ƙasa, taimaka na ƙasa. Man farraja an mu'minin kurbatan min kurabi dunya na fasallahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wallahu fi hajatil abd ma kana abd fi hajati akhihi. Saboda haka muna fatan Allah ya saka da alheri, Allah ya ba da ƙarfin a ci gaba da taimaka. Mimma tuhibbun.
Lan al'abadiyya in ji malaman nahawu suna kiran lan, har abada ba za a samu alkhairi ba mutukar ba za a ciyar da irin abin da ake ci. To ƙarshen abinci ne shinkafa da taliya da makaroni.
Shine zamanin ka ci shinkafa daga buhu sai tukunya, kuma ka ci taliya, ka ci makaroni. Kaga talaka da yanzu wani muka yi waya da shi yake ce mun masara yanzu a Bakori, masara ta kai 48,000 buhu ɗaya. Buhu ɗaya 48,000 sari daga Bakori. Dawa kwano ɗaya. Kan ga wanda irin wannan ya kamata a ƙarfafa masa gwiwa. Yanzu dai an san dai ko masu halin, masu kuɗin, masu arzikin dai, ka ci shinkafa ne yar buhu, yar gwamnati, ka ci taliya, ka ci makaroni. To gashi an ce a bawa ma mai ƙaramin ƙarfi. To ki yo list yanzu na waɗannan matan, sai mu zo a ware musu nasu, a raba musu, mai kwano ɗaya, mai kwano biyu, ko abin da Allah ya ci shi ya samu. Ki je ki list yanzu a gama yau.